بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani, shirin da muke gayyato muku manya-manyan bakinmu domin tattaunawa akan tasirin Alƙur'ani a rayuwarsu, mu'amalansu, yadda waɗansu ayoyi da akan karanta su ja musu tasiri ya kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da sukan ji ya hana su yin waɗansu abubuwa da suka saba ma addinin Allah da kuma Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin tattauna da babban bakon, wato Alhaji Ibrahim Dan Yaro daga Kanan Najeriya. Alhaji, barka da sake dawowa cikin shirin Tasirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji, a baya mun ɗauki darussa ƙwarai da gaske, wanda mun ɗauki ayan da kai bayanin kisan Annabi Ibrahim alayhi salam, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta, zuwa ƙarshen ayan, da kuma kisoshin din da kisan Annabi Ibrahim ya zo, ka faɗi yadda tasirin gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya yi, maganar tauhidi da kuma yadda yake maka tasiri a rayuwa. Kasancewa ku Alhaji harkan kasuwanci kuke yi, shi kuka ba priority, kuka ba muhimmanci, musamman a wannan zamanin abubuwa da yawa sun fito wanda ƙila zamanin ku a baya da kuka fara kasuwanci duk waɗannan abubuwan ba sa nan, amma yanzu zaka zo a kawo maka kasuwanci iri kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, wanda gashi in an yi za a samu alkhairi da sauransu, wanda mutum zai yi ba wanda ya san ya yi ma, ya ci riban shi ya sa a aljihu, ba wanda zai ce wane na mu'amalar riba da sauransu. Alhaji, ya tasirin Alƙur'ani wajen saita ku musamman akan harkar kasuwanci, yin abin da Allah ya ce a yi, bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana na ainihin kasuwanci?
Alhamdulillah. Kamar yadda ka sani, Alƙur'ani, Allah Ubangiji ya ce ya halatta kasuwanci, a halallahu bai'a wa harrama riba.
wa harrama
To wannan musamman mu a wannan lokacin kowa yana jin wannan a ransa. Gwargwado wanda mu dai da muke kasuwanci yanzu, yawanci mu, domin kamar yadda ka faɗa, mutum yana iya zuwa ya yi a ɓoye baka sani ba. Amma mun san yawancin mu da yawa daga cikin mu 'yan kasuwa. Yasa na ce wani lokacin ɗan kasuwa gwargwado mutumin kirki ne, mai nagarta ne. To za ka ga hatta mu'amala da zai yi ta banki, ba wai rancen kuɗin ba tukuna. Hatta mu'amala da za mu yi ta banki, yawanci za ka ga kowa ya ce a shekara a lissafa masa interest da banki ta zuba masa akan kuɗin da ya mu'amala. Ya fitar ya inda aka ce ya yi da su can wani guri daban daga cikin dukiyarsa.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Na yi imani da yawa daga 'yan kasuwa suna wannan.
Alhamdulillah.
Kuma wannan suna ɗauka ne saboda me? Kar su ci riba a cikin cikinsu.
Ya salam, ya salam.
Domin an ce wanda ya yi riban nan kamar ya ɗaura yaƙi da Ubangiji, idan za ka yaƙi da Ubangiji ka yi.
Wane mutum, wane mutum.
Kaga ba zai, kaga Alƙur'ani ya faɗi wannan. To wannan abubuwan sun sa cewar yawanci sa wani lokacin za ka ga ana ta kawo abubuwa wato na mu'amala a ƙasar nan ko gwamnati ta kawo, amma ana cewa kamar mu 'yan arewacin Najeriya ba mu amfana. To ba mu amfani saboda mutum baya son ya kai kansa inda riba take. Saboda an zo ana magana aka ce akwai interest, sai ka ji ba ka so.
Ya salam, alhamdulillah.
So saboda me? Saboda kada ka ci riba. To wannan ya yi tasiri sosai. Wani lokacin sau da dama yanzu ake ƙoƙari aka ƙirƙiro da bankuna na musulunci wanda za ka iya za ka yi mu'amala da su kuma a yi abin da yake musulunci ya ajiye ba tare da riba ta shigo ciki ba. Yanzu ne wannan kuma haga yadda suke bunƙasa ɗin. Yadda bankunan musulunci yanzu musamman mu a nan wajajen mu suna bunƙasa saboda me? Saboda yawancin 'yan kasuwa ba sa so su yi mu'amala da bankunan da suke amfani da riba. Ba wai a baka rancen kuɗi ba kuma da yawa a wannan abubuwan shi ma mun gan shi. Da yawa daga cikin magabata 'yan kasuwa sun yi amfani da bankuna, sun yi amfani da riba, kuma duk a ƙarshe ba su ji daɗi ba. Saboda kawai sai ga Allah ya nuna maka abubuwan da kake yi ko kake tunani su zo su rushe. Kuma kaga wancan yanayin ne. To amma alhamdulillah yanzu An shiga yaƙi yawa.
sun shiga yaƙi.
To amma yanzu kaga malamai alhamdulillah duk inda ka kai malamai sun dage Inda duk ka zo da mutum da wayo za ka yi masa fatawa, malami zai ce da kai, a'a, riban nan dai ba ta da kyau.
La ilaha illallah.
Mun yi wannan, ƙungiyoyi sun zo da wasu abubuwa haka a bai bai a bai bai, sai mu je mu samu malamai. Ce a'a, na yi wani abubuwan da yawa, wasu ƙungiyoyi sun zo sun sami na samu. A je a tambayi malam wani. Musamman Dr. Bashir shine kusan malamin da ya fi mu'amala da irin wannan yanayi.
Harkokin kasuwanci na zamani.
Amma ya tsaya ya ce a'a.
Ya salam, ya
Ce kar ka yadda ka yi mu'amala da riba.
Ya salam, ya salam.
Babu alkhairi a ciki.
Ya salam.
To wannan ya yi tasiri kuma yana nan yana yi yanzu, musamman yanzu. Babu yadda za ka yi a kasuwanci. Ba za ka hana wani watakila ya je ya ga cewar ita ce mafitarsa a tunaninsa ba. Amma dai wanda dai suke gwargwado suna tambayar malamai in za su aikata abu, to ba za su yi su ga harka ta riba ba. Ba ina nufin ka je ka anshi kuɗin ma riba ba. To ka ga na faɗa ma ce ko interest da banki ta zuba maka ma, kana ƙoƙari ka cire su, ka shiga cikin dukiyarka.
Ta sai ya cire. Ya salam, ya salam.
To wannan shine kusan tasirin zan ce gaskiya. Kuma wannan ya fito a fili saboda da yawa damammaki suna zuwa daga misali daga gwamnatin tarayya. A ce kaza kaza sai an yi, amma mutane su ce a'a, ba za su yi ba. Suna kuma so, ba wanda zai ce yanzu ba ya son kuɗi.
Wane mutum?
Amma dai gwargwado yana ƙoƙari ya kiyaye kansa kada ya je ya shiga wancan yaƙi da Ubangiji. Allah ya kare mu.
Amin. Alhaji, daga cikin harkan kuke na kasuwanci, abu ne da wani lokaci akan auna, wani lokaci kuma ana sayar da shi mota mota, wani lokaci buhu buhu da sauransu. Waɗansu an musu shaidan cewa aka kawo abubuwa ko da a buhu buhu ne kamar irin su shinkafa da sauransu, sukan je warehouses ɗan ɓula ɗan rage waɗansu abun nan da sauransu. Ya kuke ganin tasirin hakan a wajen wanda suka yi wannan abun, lalacewan dukiya da kuma ku da kuka yi ƙoƙari kuka kame tasirin shi a rayuwar kasuwancin?
To alhamdulillah, ba ka rasa ɓata gari a cikin mutane.
Subhanallah.
To amma dai duk wanda za a gan shi ya kai wani wato muƙami a kasuwancinsa, ba za ka same shi a cikin wannan yanayin ba.
Salam.
Yawanci za ka ga wasu mutane ne 'yan ƙalilan wanda ba za ka kalle su ka ce 'yan kasuwa ba ne. Yawancin duk wanda zai wannan za ka ga wato ba za dai ka kalle shi ka ce kwatanta shi da 'yan kasuwa ba. Amma ɗan kasuwa mutumin kirki wanda ya san shi ya san wancan abun ba zai iya yi ba, to ba zai je ya yi wani abu nan da yake algush ko tauye mudu ko wani abu da Allah ya hana ba. Gaskiya wannan yana faruwa amma daga gurɓatattun mutane wanda ba cikakkun 'yan kasuwa zan kira su ba. Wannan gaskiya baya cikin, wataƙila in ka je ka ga wanda ya yi wannan abu wataran aka kama shi za ka ce eh, wannan ba ɗan kasuwa ba ne.
Subhanallah. Ajib, ajib.
Amma ɗan kasuwa na kirki ai yana ƙoƙari ne ya ga ya yi abin da yake ya ci halal a kansa.
Ya salam.
Ya yi abin da yake halal ne. Ya yi abin da wato na daidai. Amma ba zai yi abin da ba na daidai ba.
Masha Allah. Alhaji, wani kira za a ma wanda suke irin wannan abu?
To wanda suke irin wannan, kiran farko su daina.
Ya salam.
In sun san suna yi. Sannan kuma a cikin wannan babu albarka. Sannan mutum ko me ya yi, ko me ya yi, ko me ya yi, kamar yadda na gaya maka, in an gan shi za ga wannan abin da ya yi a jikin jikinsa.
Ya salam.
Don daga ganinsa za ga ba albarka a tare da shi.
Ba natsuwan nan da ake so a samu ba kuma.
Babu. Sannan kuma babu samun da ya yi haka a kansa.
Subhanallah.
Ba za ka same shi da samu ba.
Subhanallah.
Amma wanda yake mawadaci ko wanda ya ginu ba zai maka wannan ha'inci ba ko alama. Wani abubuwa ne wanda yake kaɗan kuma a gurin mutanen da wataƙila da ka gansu ka ga ba su samu ɗin ba kuma ba za su samu ba.
Subhanallah.
Don wannan ba zai kai su ko ina ba. To ashe ya kamata ma a ce kuma mutum kar ya yarda ya ɓata kansa rayuwa bai je ko ina ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da haka lokacin da ke cewa ɗan kasuwa in ka gan shi an ce shi ne wane, shi ne wane, shi ne wane, yana da wata daraja da Allah ya ba shi. Wato ya kiyaye irin wa'annan abubuwan na amana, na gaskiya har ya kai wani matsayi. So amma irin wa'ancan ne masu ha'inci, masu abin da ba daidai ba, sai ya ga cewa ba su kai ko ina a rayuwa ba, sun faɗi. Yauwa, saboda wannan baya tasiri a cikin rayuwa.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji, wani hanya kuke bi wajen nuna ma yara da suke aiki ƙarƙashin ku, wanda su daga baya in sha Allah suka yi ƙwari kuna sallaman su je su tsaya da ƙafafuwansu? Wane irin training kuke musu ganin cewa su ma sun tashi akan irin turban da kuke tafiya a kai, ba su bi irin wancaninka ba da muka yi magana?
Ita ce irin wannan abun. Lokacin da duk abu ya zo, Za ka yi ƙoƙari ka nuna wa mutum na ƙasa, ko yaronka ko ɗanka ma ko waye ma, ka nuna masa ya tsaya akan daidai.
Ya salam.
Domin rashin daidai baya zuwa kai mutum ko ina. So mutum in ya aikata abin da yake na daidai na nagarta, to shine gobe zai ga gobensa ta yi mai kyau.
Na'am.
Amma daga ka yi abin da ba daidai ba, ka yi ha'inci, ka yi son rai, ka yi yaki halak yaki haram, to wannan baya kai mutum ko ina. To da haka ake gina, aka saita mutum ya zama cewa mutumin kirki, mutum mai gaskiya, mutum mai riƙon amana, mutum mai lissafi, don rayuwarsa ta yi kyau gaba.
Ya salam. Ya salam.
To idan baka gina wannan ba, to kamar ka yi gini akan toka za a ce, baka yi wa kanka foundation ba.
Subhanallah.
To foundation kuwa shine ka tabbatar kai mutumin kirki ne, sannan za ka riƙe amana, sannan za ka yi abin da yake daidai za nagarta. To wannan shine zai gina maka ka zama mutum. Banda ba wai kawai dukiya ba, a'a, nagarta wani abu ce.
Masha Allah. Alhaji, a cikin abubuwa masu muhimmanci a ɓangaren attajirai ko ɓangaren wanda Allah ya hore musu shine abin da Allah kullum yake faɗa mana: wa aqimus salata wa atu zakka, wa aqimus salata wa atu zakka.
Na'am.
Hakika tabbas, ko ba ku faɗa mun san tasirin wannan ayan a kan ku da yadda kuke kallonta, wanda subhanallah, ita zakka wata aba ce wanda yani in ba imanin mutum ya kai imani ba, ba dole za ka cewa mutum na ba wannan abin muhimmanci ba, ko in aka zo ya ɗan rora abin da zai rora ya ce ya bayar da sauransu, ba za a lissafa da kyau ba da sauransu.
Gaskiya.
Alhaji, ya tasirin wa'azi da ake ji da tafsirin malamai a wajen al'amarin zakka?
To alhamdulillah, Allah ya ji ƙan Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Amin ya Allah.
Wata ran yayi huɗubar Juma'a. Har yanzu bana manta wani aya da ya karanta mana. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbi dhawil qurba wal yatama aka tafi.
Shirki wal maghrib man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mal ala hubbi dhawil qurba wal yatama.
To wannan rannan karatu yi mai yawa.
Ya salam. Ya salam.
Domin duka aka ce ba wai kawai kai sallah ko kai ba su ne kawai birru ba. A'a, wa'annan abubuwan a ciki aka ce wanda ya ba da dukiya ala hubbihi yana santa.
Ya salam. Ya salam.
Ai ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
To kenan kawai ba sannan ko aya da ka faɗa yanzu cewar an tsaye da sallah sannan a ba da zakka.
Na'am.
Saboda haka wannan yana daga cikin abin da zai sa ka san ka dinga jin cewa kai musulmi ne na kirki. In dai har kana da shi, to ba zan ce kowa yana fitar da zakka ba. Inda akwai wanda watakila wata malami kwanakin baya ya wa'azi cewa sun zo sun zauna da wani attajiri an ce ya zo a masa lissafi, ya yi lissafi ya ce wallahi ba zai iya ba.
Alhaji, wani ma ya ce aka ce wai kaza ka wai ce ya shiga masallaci ne an gama wa'azi haka ya fito. Shi malamin na ta magana akan zakka, wai shi zakkan ne ake ne.
Ya ke.
Aka ce ai dukiyanka ne zaka raba ka cire kashi kaza da sauransu. Ya ce sai a mayar da shi, ce sai ka ɗauki ka ba masa. Ya ce haka kawai ɗauki kuɗi kawai ba mutum haka kawai sun bai mun komai ba.
Kawai.
Ya ce ha kai shi bai yarda da wannan karatu.
Subhanallah.
Alhaji, za mu je wata rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya. Masu kallon barka mu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tari shirin yanzu, mun tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani da muke tattauna akan yadda Alƙur'ani ya tasiri a rayuwar baƙinmu. A yau a cikin wannan shirin ma ce tattauna da babban baƙon mu Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro daga Kano, Najeriya. Alhaji, kafin mu je hutun lokaci muna magana ne akan tasirin ayan wa aqimus salata wa atu zakka, tsaye da sallah a kuma ba da zakka. Muna maganar cewa yadda mutum yake son dukiya, ya tasirin wannan ayan ganin cewa Allah ya haɗa sallah duk girmanta aka zo aka ce zakka da sauransu.
Ce zakka.
Ya tasirin wannan ayan wajen ganin cewa ba a yi wasa da al'amarin zakka ba da sauransu.
To alhamdulillah, wato kamar yadda ɗazu na faɗa cewa idan mutum ya yi abu na kirki, wato zai ga sakamakonsa.
Ya salam.
Alhamdulillah, saboda muna faɗa wannan abin ne don al'umma su ƙaru.
Na'am.
Ina jin na fara fidda zakka tun ina da naira 80,000.
Wai, wani shekara kenan masha Allah?
A lokacin ya kai kusan shekara 40 yanzu.
Tabbas.
Kuma a lokacin aka ce nisabin zakka 80,000 ne, na ga ina ita na fitar.
Daidai.
Eh.
Ya salam.
To alhamdulillah, daga lokacin zuwa yanzu na san ina fitar da zakka, amma duk lokacin da na fitar da zakka Duk yawanta, Allah cikin hukuncinsa, ban taɓa gama zakkar na wuce lokacin, wato na ga na dawo lissafi ban ga wannan kuɗin da na fitar da zakka sun dawo jikina kuma sun ƙaru a kansu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ajib. Ya salam.
Daga wannan shekarun da na faɗa ma har yau ɗin nan nake gaya maka.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
To ban taɓa tunanin cewar in ji wani wato ina cikin murna a lokacin, don kullum ina tunanin Allah ya ƙara mun kuɗi zan yi kaza.
Ya salam. Damuwa ko
In Allah ya ƙara mun kuɗi zan yi kaza.
Allah sarki.
Ana ƙara buɗa mun, ina ƙara aikata wani abin da ya kamata in ƙara.
Ya salam. Eh. Ya salam.
To wannan ashe duk mai imani wanda ya yarda da Allah zai sallah kuma yana da dukiya Allah ya bashi, to ya jarraba ya gani, ko da yana tunanin wani abu wato mai nauyi, ya jarraba ya gani. Duk lokacin da ya fitar da zakka, komai yawanta Allah zai mai da ita kuma cikin ɗan lokaci.
Na'am. Ya salam. Ya salam.
Ba zai kai wani lokaci ba zai ga wannan kuɗin da ya cire ɗin sun dawo.
Kaman ba da zakkan nan kaman jarabawa ce.
Kamar To me zai sa gaba ɗaya.
Allah me zai yi da dukiya? Shi ya baka dukiyan gaba ɗaya ya ce cire wani yanki a ciki.
Sannan abu na biyu malam, za ta haɗa ka da ka zama cewar kana zaune da mutane lafiya. Za ta ƙara maka soyayya tsakaninka da mutane waɗanda suke talakawa, za su rinƙa jin suna ƙaunar ka.
Salam. Mutane, 'yan uwa da mutuna. Allah sarki.
Kaga Allah ne maka wannan. Ashe ba kamar da ka faɗa yanzu ba, amfanin ba gurin Allah zai koma ba.
Eh, naka ne.
Kai da kanka da kai gurinka abin zai koma.
Ya salam. Ya salam.
Abin sha'awa ne sosai.
Ya salam. Ya salam. A ninka maka dukiyan sannan a zaunar da kai lafiya da mutane.
Sannan ka zauna kai da mutane ma aƙalla ma lafiya.
Ya salam.
Kaga Allah ne ma gata kai baka sani ba.
Ƙwarai da gaske. Ya salam. Ya salam. Alhaji, wanda ba sa fitar zakka wani kira za a musu?
Shi ne wannan kiran da muka yi. Su jarraba, mutum ya jarraba zai samu daɗin zuciya a cikin ransa. Sannan dukiyar da yake ganin yana jin nauyinta za ta komo ba da ɗan cikin ɗan ƙaramin lokaci, ba wai dogon lokaci za ta ɗauka, za ta dawo cikin ɗan ƙaramin lokaci ganta ya dawo.
Tabbas.
Wani lokacin ba mutane da yawa sai ka ga sun a zakka cikin azumi, sai ka kafin ka azumin ya wuce ka je ka dawo ko kai wani abu, duk abin da kake tunanin ka cire Allah ya maima da su.
Allah sarki. Ya dawo. Ya salam.
Wannan abubuwan kamar a ce ya faru da yawa.
Allahu akbar.
To ashe wanda da yake jin akwai nauyi to ya jarraba wannan. Sannan a zakkar ya yi ƙoƙari ya ga cewar ko ba zai ba kowa ba, ya nemi 'yan uwansa da jini ya fara a kansu, ya ga yadda aƙalla zai zauna lafiya.
Ƙwarai da gaske. Ga sadaka ga zumunci.
Ga sadaka ga zumunci.
Ya salam. Ya salam.
Ka fara yi wanda waye ɗan uwanku ɗaya ubanku ɗaya bai da shi, waye ɗan aminka, waye ɗan gwaggonka, waye wanda aƙalla makusata zumunci, waye wanda ka fito a gidanka za ka gan shi kuna tare maƙocinka.
Eh. Eh. Ya salam. Eh, ƙwarai. Ya salam. Eh.
Ka fara da nan ka kai ko ina.
Ya salam.
Ka ga aƙalla abin ya zuciyarka ko ya rayuwarka ta zama.
Allahu akbar.
Ashe kullum Allah mu yake wa gata, ba shi ne yake neman, kamar yadda ka faɗa malam, ba shi yake neman komai a gurin mu.
Allahu akbar. Ƙwarai, ƙwarai. Ya salam, ya salam, ya salam. Alhaji, daga cikin addu'an da manzo Allah yake cewa rahimallahu imra'an samhan idza ba' samhan idza ishtara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzo Allah ya addu'a cewa Allah ya ji kan bawan da in zai siyar zai sauƙi, zai yi rahusa, in zai siya haka dai da sauransu.
Haka.
Ya tasirin wannan a cikin al'amarin kasuwanci, musamman yanzu za ka ga waɗansu 'yan kasuwa kamar Allah Allah ma suke yi da kawai sun ji an ce dala za ta iya tashi, zai kira yara ya ce a ɗaga farashi.
A ƙara tashi.
Ba ta tashi ba, kawai ana tunanin za ta tashi.
Da tashi.
Alhaji, ya kuke ƙoƙarin samun albarkan musamman ga wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi?
To alhamdulillah, wannan shine babban abin da ya kamata na faɗa cewa ya kamata ɗan kasuwa ya zama mai nagarta. Aƙalla ba ƙasar ba ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya aikata daidai. In ka aikata daidai kuma za ka ga daidai a cikin rayuwarka. So kuma yanzu wani lokaci ne mu matsananci. Yanzu kan za mu shigo da kai muke ta tattauna wannan.
Ƙwarai, tattauna, na'am.
Kana nan yanzu kullum za ka sai kaya. To in ka sai kaya, in ka koma sati, a cikin satin nan yanzu na san kamfanin da ya yi ƙarin kayansa sau uku.
A cikin sati ɗaya?
Eh.
Ya Allah.
To wannan wani yanayi ne aƙalla ba kasuwanci ya samu ƙasar mu yanzu mara daɗi ji, mara daɗin gani.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kusan Allah ya kawo wata jarrabawa wadda mutane suka shiga ciki. Daga manyan 'yan kasuwa zuwa ƙanana zuwa talakawa, amma mafiya shan wannan wahalar rayuwar wannan talakawa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda su ne wanda wani lokacin wani abun ma da za ka yi ɗin baka da shi.
Allah.
Ko kai ɗan albashi ne, daga shekara 3 zuwa yanzu albashin ka ɗaya ne ba a canza maka ba.
Amma ga farashi ya ninka.
Amma ga farashi ya ninka, kullum sai ya tashi. To wannan musifa ce kawai. Abin da kawai mutum ya kamata ya yi, abin da zai yi, ya yi don Allah. Ya tabbatar cewa ya yi abin da zai iya yi, iya abin da zai iya yi don Allah, wanda Allah ya san cewa ya yi don shi kuma Allah ya taimake shi.
Sarki. Ya salam.
Amma wannan yanayin da muke hira da kai a yau bai da daɗi.
Ana cikin tsanani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Alhaji, har wa yau akan abin da ya shafi kasuwanci, ɓangarori ne daban-daban, kuma kowane ɓangare ka ɗaga za ka cewa kamar yadda kamar malamai suke bayani cewa rayuwar musulmi gaba ɗaya ya kamata ya zamanto ibada ne, bautan Allah. Mutum ya yi abu domin Allah, mutum ya taimaka domin Allah, mutum ya bar abu domin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka yi magana, mutum zai bar riba, ga shi dai rawan wani za a samu, amma mutum zai bari saboda Allah. Alhaji, abin da ya shafi tausayi har wa yau, jawo waɗansu domin su amfana da dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum, musamman Allah kullum yana mana bayani cewa mu ji tausayin na ƙasa, mu ji tausayin na ƙasa. Ya mu'amalar 'yan kasuwa da ƙoƙarin jawo waɗansu ganin cewa okay, ba su kaɗai ne Allah yake so a duniya ba su dukiya, a'a, a jawo su ma su yi ƙarfi wanda bayan su akwai mata, akwai iyaye, akwai yara da sauransu. Ya kuke mu'amala da wannan ɓangaren?
To alhamdulillah, wannan ɓangaren kamar ka ce yanzu kusan 'yan kasuwa suna ba da babbar gudunmawa. Domin an ka dubi musamman halin da ake ciki yanzu na rashin aikin yi da yadda al'umma take cikin fagamniya ta rasa inda za ta sa. To sai ga in ka je ka auna yanzu 'yan kasuwa za ka cewa suna ba da babbar gudunmawa wajen samawa da al'umma aiki kuma da yadda za ka raya al'umma, domin yanzu wannan fannin shine kusan wanda yake ba al'umma zaman lafiya. Domin yanzu watakila ka ce aikin gwamnati ba za ka ce yana ci ba. Kowa ma ya yarda cewa ya je ya sana'a. Kowa ya yarda cewa ya nemi na kansa. To a wannan fannin na kasuwa shine babban fannin da yake rayar da al'umma a yanzu. Kuma na yi imani cewar yawancin 'yan kasuwa sun tsaya akan wannan. Don za ka ga mutane da wani mutum yana nan yana jan mutum 100, wani 200, wani 300, wani hawa hawa. Wannan ya ci a jikinsa, wani ya je ya ci a jikin wannan, wani ya je ya ci a jikin wannan. To sai ga cewa akwai albarka da yawa kuma gwargwado 'yan kasuwa suna yi. Babban abu kawai zan kira shine mutane, kamar yadda muka can a baya, kowanne ya shigo cikin fanni kada ya ci da zuci, ya bi abubuwa da sababi bisa a hankali, kuma ya zauna da kansa lafiya, kada wato son zuciya ta shigo. Da yanda yawa mu kanmu muna fama da matsaloli wanda duk kake so ka taimake shi, wani lokacin kuma sai ga kuma son zuciyarsa kawai yake so yanzu yanzu ya yi abin da kai ka shekara 40 kana yi, yanzu yake so yanzu yanzu. To wannan kuma akwai matsala. To dole su kuma mutane al'umma sai an kira su kowa da abin da ya kamata. Amma dai gwargwado yanzu ka tafi wannan wato masana'antar da 'yan kasuwa suna ba da babbar gudunmawa musamman a wannan yanayin mara daɗi wajen yadda ainihin al'umma ta rayu.
Alhaji, wani irin kuna kan iya yin tasiri akan hauhawan farashi, musamman abin da ya shafi kamfanoni wanda kuke mu'amala da su kai tsaye, ganin cewa halin da al'umma suke ciki? Shin akwai wani tasiri da shi ɗan kasuwa wanda babban dila ne yana siyan kaya da yawa a wajen kamfani, shi akwai tasirin zai iya yi wajen ganin cewa farashin nan ko da an ƙara ya zamanto ba a ƙara da yawa ba, an balance?
To wannan shine ya faɗa ɗazu, abu ne yanzu mai wahala. Saboda me? Yanzu daga kwana 3 zuwa yanzu komai ƙasar nan yanzu kawai muna da matsala ne ta ya kamata mu ga menene za mu iya yi mu samo wa kanmu mafita duka ƙasar. Me za a yi a samo mafita a ƙasar nan? So amma mun zauna mun kai wani yanayi, mun bar kanmu a hannun wani lissafi da ba zai kai mu ga nasara ba. Domin a ce komai yanzu an zo an dogara shi da dala. Kuma komai za a tafi sai ƙasar nan an je an siyo wani abu an sarrafa. So ba mu tunanin ya za mu yi mu yi wani abu da mu a nan za mu iya kanmu da kanmu ba. Ba mu tunanin mu gina kanmu arzikin da wato za mu ji ba ma buƙatar dala ba. To wannan abubuwan sai an yi su da gaske. To shi sa mu a matsayin mu na kawai kai dillalin ma ne na kaya. So kamfani kuma ita ta sarrafa kanta. Ita ke tunanin meye ma kuma ta gobe. Saboda kullum lissafin su a hannunsu take. Sannan babu wani control da ita gwamnati take tsakaninta da kamfanukan. Ta ce ko da mun ƙila mun sai muku da dala ko kun samu dala akan farashi kaza.
Zan ba
To kamata ya kayan ku kada ya wuce farashi kaza. Ba wanda yake wannan yanzu a ƙasar nan. Kawai kowa ya tashi da safe sai ya ji kawai dala ta kai 150, sai ce kayansa ya koma kaza. Ko yau da safen nan abin da muke fata muka tashi da shi kenan. To wannan abin yanayi ne wanda ya kamata gwamnati ta shigo, kamfanuka su shigo, wato a yi tsarin da Ya za a yi a fita daga wannan yanayin? To wannan abubuwa ce masu faɗi wanda amma aƙalla ba ƙasar ba akwai buƙatar a samu mafita, domin wannan abin kowa ya ishe shi yanzu, kowa ya cikin tsoro, kowa ya damu, kowa bai san ma ina za ta tafi ba. Saboda wannan yanayin kullum kuma a cikin wannan gararin ake. Ɗan kasuwa da yake da jari kullum jarinsa gutsurewa yake, lalacewa yake, lalacewa yake. Wanda yake da ƙaramin jari yanzu ya durƙushe, wanda baya da shi yanzu ya kai ƙasa. To haka wannan yanayin da ake ciki a wannan yanayin ƙasar ba shi da daɗi. Muna fatan Allah Ubangiji da ya yi mu ya kawo mana yadda za mu samu mafita.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi, amma gaskiya akwai matsala.
La hawla wala quwwata illa billah. Alhaji, mun yi bayani a baya kuma tattauna da muka yi, masu kallo sun ga irin tasirantuwa da kuka yi da malamai da halartar majalisai na karatu na tafsirai da sauransu da waɗansu ayoyi da suka muku tasiri a rayuwa. Wani kira za ka yi ga 'yan uwanka 'yan kasuwa wajen ganin cewa su ma sun alakanta kansu da ilimi da malamai da Alƙur'ani da majalisan karatun malamai, ganin cewa su ma sun samu irin wannan tarba, sun samu wannan natsuwa da kwanciyar hankali da Allah ya sa kuka samu?
To alhamdulillah, gaskiya abu ne a fili. Ko a wannan rayuwar ta yanzu, duk wanda ka gan shi ya samu wannan alaƙar, za ka ga cewar ko baka faɗa ba, kai baka da ita, ka san kai shi abin sha'awa ne a gurinka. Saboda za ka ga rayuwarsa kawai kare ko da yana cikin wanda ba za ka iya ganewa ba. Sannan kai kuma kullum yanzu wani lokacin ina tunawa in muka tashi daga kasuwa mu tafi mai sallar magariba a masallaci, a yi tafsiri ko a karatun Alƙur'ani ko aiwa, sai ga wannan minti 30 ɗin, wannan awa ɗayan ta baka wata irin kwanciyar hankali da nutsuwa.
Ya salam, ya Allah.
Ka samu wani farin ciki, ka je ka zauna ka. So aƙalla ba ƙasar ba, kada mutum ya zama kawai ya tashi shi da safe ya zo ya buɗe kasuwa, da yamma ya rufe, ya tafi gida ya bacci, ya bai da wani tunani.
Subhanallah, subhanallah.
A'a, ya kamata aƙalla a yanzu lokacin da ya kamata ka raba lokutan ka ne, ka ga yaushe ne, ko ba za ka iya wannan yanzu ba, ka fara tunanin wani in samu wani malami guda ɗaya ya zama alƙibla ta ne, zan rinƙa jin karatunsa ko awa ɗaya ne kullum.
Ko da ko a waya ne, ko da TV ne.
ko a waya ne, ko a hanya ne, ko a ɗaki ne, ya zama kana jin an ce ma Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza.
Ya salam. Ya salam, ya salam.
To wannan zai baka tunani mai kyau. Kuma zai ko da kamar da na faɗa ɗazu, kowa yana son dukiya, amma za ka rinƙa fara tunanin cewar ba za ka mutu da dukiya ba.
Ƙwarai da gaske.
Wata rana za ka tafi. To kuma ya kamata ka gina wa kanka inda za ka je kuma ka take.
Ya Rab, ya Rab.
To wannan kuma ba zai faru ba sai da karatu, sai da malamai, sai da masu nusarwa.
Ƙwarai da gaske. Masha
Aƙalla su ce da kai, aƙalla ba ƙasar ba, ko ba komai mutuwa mutum babansa ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
To wataƙila wani babarsa ta mutu, ko dai ba komai kana ganin akwai mutuwa, ka san lalle akwai ta.
Wata ran za a zo.
Wata ran za ta zo kanka.
Inna lillahi.
To me kai saboda wanda za ka je ka koma makomarka.
Wayyo, Wayyo, wayyo.
Ta ya kamata a ce kawai ba zuwa kai duniya kawai kai ka bauta wa kuɗi ba.
Subhanallah. Muna godiya Alhaji, Allah saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya.
Allah ya saka. Na'am.
A masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shirin da sauran shirye-shiryen mu na tashar Africa TV 3. A madadin abokan aiki na suka tana gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, godiya.